An kammala wani muhimmin taro na diflomasiyya tsakanin ƙasashen Najeriya da Nijar, wanda ya gudana a birnin Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Wannan zama, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar ne ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar, inda aka karɓe su da karamci daga ministan harkokin wajen Nijar, Bakary Yaou Sangare.
Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah.
Hassan da Hussaini sun shirya.
Sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba.
To amma menene taron ya ƙunsa? A yayin ganawar an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu domin ƙara fahimtar juna da ƙarfafa zumunci, tabbatar da zaman lafiya a iyakokin ƙasashen, inganta hulɗar tattalin arziki da cinikayya, da kuma yaƙi da miyagun laifuka da ke kan iyaka, musamman fasa ƙwauri da ta'addanci. Shi ma ministan Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana cewa.
Alhamdulillahi, mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Nijar da Najeriya duk inda ka je, in dai kai ɗan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya. Domin yanzu ana cikin wani wato ƙarni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a ƙasashe wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakanin mu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu. Na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa da titi da za a yi da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi, ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971. Kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Nijar da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana meeting akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna.
Amma menene tabbacin gamsuwa daga ɓangarorin duka? Ministan Nijar Bakary Yaou Sangare ya bayyana cewa.
Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20. Abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala. So watakila zaman ba na Allah da Annabi ba ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah.
Hassan da Hussaini sun shirya.
Sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro, Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida.
Daga ƙarshe kowane ɓangare ya bayyana jin daɗinsa da gamsuwa da yadda aka gudanar da taron.